Sadiya Haruna ta kunna wutar bala'i a gidan G-Fresh. Taɓa sarkin waƙa da Rashida ta yi bana ya caccake ta. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa Sadiya Haruna ta zama tsohuwar kunama, ko kuma mu ce kyakkyawar macijiya, ko kuma mu ce koriyar macijiya mai sari kanoƙi. A halin yanzu dai ta haddasa fitina a gidan G-Fresh Kano State Material tun bayan da aka ga wasu fayafayen bidiyoyi sun fito, aka ji G-Fresh ɗin yana ta faɗa da matarsa, wanda har ta kai ga matar tasa ta fito social media ta mayar da martani, inda ta yi kaca-kaca da Sadiya Haruna. A halin yanzu dai Maryam Nicki Minaj ta gaji da halin G-Fresh, inda ta fito social media ta yi kaca-kaca da abun da Sadiya Haruna take cinna mata a gida, inda take mata munafurci da kuma tuttura mata wasu abubuwan da yake jawo mata bala'i tsakaninta da G-Fresh ɗin. Wanda hakan ne ya ta kai ta kawo mutane da dama fa suka yi ta sharhi kan wannan abu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin yadda wannan rikici ya afku, yadda Sadiya Haruna ta cinna wutar bala'i a gidan G-Fresh ɗin, sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Halak dan kunya, ko kuma dan halak shi ya san kunya. In dai akan wannan tsohuwar guzuma ne auri sake, Allah na nan, kuma Allah na tare da ni, kuma da Allah na dogara, kuma Allah zai shiga al'amarina insha Allah. Tun da shi bai san ciwon kansa ba, bai san me yake damun sa, matan da ta kai ka ta tsine ka ɗakin Ka'aba, ka zo kana sauraron ta, Allah
Jama'a, me yake faruwa? Kawai ina gantali na a TikTok, ina na faɗa page ni Maryam Nicki Minaj. Na ce, me yake faruwa? Because kowa ya san ta a media nan, ya san she's a very peaceful lady. Ta ce, to me yake faruwa? Wa ya taba ta? Me ne? Ah, sai kawai na tsaya, sai na shiga page ɗinta, na ce bari in je in duba me yake faruwa. Kawai ina shiga shi na ƙara ganin wannan ma bidiyon. Bari ku ji me ta ce.
Ai dan halak shi ya san kunya, kuma dan halak shi ne baya manta alkhairi. Ko dan irin haƙuri da kawaici da na yi wa baiwar Allah nan, wallahi wani abun ya ci ta duba ni ba za ta min cin fuska ba, amma ba komai, ba rikici. Kuma duniya ga ta ga ita, bakin duniya ma kadai ya ishe ta.
Jama'a, kuna jin zance? Kuna jin zance? Matar da bata cika faɗa ba, na ji tana wannan kalami, za su ɓata mana ita, za su lalata ta, ita ma ta shiga cikin yan balaja'u. To wallahi ba halin ki ba ne. Kar ki yadda G-Fresh su faɗi su gurga ki cikin wannan cakwakiya, su sun riga sun saba. Kar ki yadda. Ina zo na ce, a to bari in je in duba menene ake magana akai ne. Kawai ina zuwa sai na ga mai gotsam. Abu babu daɗin gani, abu babu daɗin ji. A welcome back fa. Ke kuma haka za a yi da ke sai da? Ai na ɗauka in ka wuce aji, kai ba da kiki ba, ai ba za ka ƙara nana ta aji ba. Ke sim ɗin MTN da za a dinga welcome back ɗin ki duk lokacin da aka ga dama. Ina ɗauka fa ni kina da aji matan nan. Sai na ce to bari in je dai kan pejin in sai da Sadiya, saboda kun san dai dole a duba kowane gefe mu ji me take cewa. Sai suna cewa ita ma ta ga abin da dai ta rubuta. Ga bayan abin da ta rubuta, sai na duba caption ɗinta, sai na ji a caption ɗinta na ce, to babu rami, me yake kawo rami ne? Eh, sai da babu rami, na ce me yake kawo rami? Wallahi matar G Fresh dai kowa ya san mutuniyar arziki ce. Bata cika ba, ni ban taba ganin ta yi rikici ba, ban taba jin ta faɗa ko kalma guda ɗaya mara daɗi a midiyan nan ba. To wallahi kar ki bari su saki a cikin jaraba. Su sun riga daman su yan hau ne, su yan baraja'u ne, to kar su ja ki ciki. Ki raba kanki da masifa. Very peaceful woman wallahi.
G Fresh, kai Maryam, ke ma me ya kai ki? Me ya kai ki ki kwaso G Fresh? Ya ce me babu a gida. G Fresh, yau barin gaya maka halinmu na mata. Idan za ka ba mace abinci, ka ba ta ci, ka ba ta sha, idan ba ka da lokacinta, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za ta saurare ka ba. Duk wannan abun watsarwa za ta yi. Har da wani me babu a gidan. Wai me babu a gidan? Ka ne mata magana. Ita lokacinka take so, ba magana abinci ba. Ita mace ba ruwanta da abinci fa. Mutane ne ba ku gane mata ba. G Fresh, kana cewa me babu a gidan, ita kuma tana cewa wallahi tal wai zaka aure a gidan Fir'auna. G Fresh, ina ka kai rayuwarka? Kai.
Alfa ce take cewa matata wai in na isa da ki. Wai in na isa da ke Maryam, wai in na a ina kuka, ina kika isa da ita, ina kuka haɗu? Ina kika santa? Wannan irin masifa ne wannan. Amma ban ga laifin Alfa ba, laifin matata na gani. Ban ga laifin Alfa ba. Saboda in ita matata bata je ta bi ta ba, ta wannan da ita, ita matata ta sanya muke da Alfa. Ta san da duk, ta san komai, amma ta yaya a tunaninta wai har Alfa za ta fi son ta wai fiye da ni? Har Alfa za ta ba ta shawara, ko kuma har wasu mata da yawa, ba fa iya Alfa bane. Kada ku zargi iya Alfa, ba iya Alfa bane. Matan da dai suke magana da ita suna da yawa, ɓoye mini take yi. So ku fita harkan matan aure. Ku fita, in ma ku matan aure ne ma da matan aure, ku fita harkan matata. Na yi kuskure da na batta ma a social media har ma irin wannan take faruwa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine taɓa sarkin waƙa da Rashida Mai Sa'a ta yi ya jawo Bana ya dawo a karo na biyu, inda ya mata sambaɗi baɗi.
A halin yanzu dai Bana ya fito social media inda ya caccaki Rashida Mai Sa'a, ganin abubuwan da take aikatawa bai dace ba, yadda take saka Naziru Sarkin Waƙa a gaba, kuma har yanzu ba mu san mene ya jawo hakan ba. An ga dai bidiyon da Rashida Mai Sa'an ta fito social media inda take mayar da martani, amma sai gashi Bana ya fito inda ya caccake ta kan maganganun da ta yi akan Naziru Sarkin Waƙa. Kowa dai ya san cewa tun fara a rikicin Rarara da Sarkin Waƙa saboda Naziru ya siyi mota. To daga nan ne fa aka fara maganganu, inda Rashida Mai Sa'an ta yi comment wanda bakar magana ta gayawa Naziru Sarkin Waƙa, wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce. To ma sauraro, ba tare ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Amma kai har yanzu ba goge ta kashin da yake cikin duwawunka ba, ballantana ma kai gasar wai ka ce za ka yi kuɗi da mai kuɗi, ka yi gasar kuɗi da wanda Allah ya bashi kuɗi, da wanda Allah ya bashi lokaci. Wa yake ta wani maganar zancen mota har da za ka kafe mota ka nuna?
Rashida, Hajiya Rashida, wannan saƙon nawa naki ne. Da Allah ku min sharing, Rashida ta ci karo da wannan bidiyo, dode za ma ta ci karo da bidiyon, na ga tana following dina. Hajiya Rashida, yana da kyau ki respecting ɗin igiyar aurenki. I repeat, yana da kyau ki respecting ɗin igiyar aurenki. Ko da mijinki ne ya baki dama ki riƙa shiga sabgogin maza na cikin masana'antar Kannywood, ke ya kamata ki ce mata a'a. Balle na tabbata ba lalle ba ne ma haka. Abin da nake so na faɗa miki a nan shine, ke matar aure ce. Wallahi da na ci karo da wannan bidiyon naki, sannan na sake respecting ɗin 'yan matan Kannywood waɗanda suka yi aure, irin su Maryam Hiyana, irin su Safiya Musa, irin su Fatila Dan, irin su Halima Atete. Wayannan 'yan mata da na ambaci sunansu da ma waɗanda ban ambata ba, jarumai ne a Kannywood irinki. Sa'annan kuma tunda suka yi aure, wallahi ba sa shiga sabgar Kannywood. Ko me ake yi, ko Kannywood za ta kife upside down, wallahi ba za ki ga sun fito sun yi magana ba. Amma ke dode ban san me tsakaninki da Naziru Sarkin Waƙa ba, amma kuma menene, gaskiya har ga Allah, duk wanda ya goyi bayan ki akan wannan shiga hurumin wannan abin da ya faru da kika yi, wallahi duk wanda ya ce kin yi daidai, wallahi ba masoyinki ba ne. Amma ni da kika ga na fito na faɗa miki, na rantse da Allah ni ne masoyinki. Mu gaya wa kanmu gaskiya, Naziru Sarkin Waƙa da yayi wannan bidiyon bai ambaci suna ba. A rayuwa ina so ku san da wani abu. Mutum kamar Naziru idan ya fito yayi wannan magana, ta yaya wani zai ce da Rarara yake yi? Ni na yi rayuwa da Naziru. Naziru mutum ne mai, sorry to say, ba wai ina criticizing ɗinsa ba ne, amma mutum ne mai son girma, yana son girma. Ban sani ba ko sarauta, saboda yana mu'amala da sarauta, I don't know. Naziru ya sha zuwa ya ɗauke ni a gidana da mota, mu je mu yi training, ya sake mai da ni, tunda ni ba mota ce da ni ba. Naziru kusan abokina ne na nesa, mun yi mu'amala da shi sosai. Na je gidansa ba adadi. So abin da nake so na faɗa miki a nan shine, wannan shiga hurumin wannan issue da kika yi, da kika yabi Rarara, ba ruwanmu ki yabi Rarara ko ki yabi ko karki yabi Rarara, amma Naziru ya fi Rarara mutunci a idanun al'umma. Na rantse da Allah, a idan mutane an fi ganin darajar Naziru akan Rarara da kike yabo. Idan Rarara ya isa ya fito daga bakin Zoo Road ya je rawun na dangi shi kadai, Allah ya tsine mu. Amma Naziru fa, Naziru zai zagaye Kano kaf shi kadai, ba security, ya kwana a titi. So iya wannan ya ishe ki ki gane cewa mu'amala da al'umma shine dukiya, ba wai tarin dukiya na haram. Ka je a tara, ka je kai wa manya ƙarya, kai ni wani abun ma ni idan ina faɗa, wallahi tallahi raina ne ke sake ɓaci. Ku zo ku cuci mutane, al'umma suna cikin wani hali, ku je ku yi ta waƙoƙi kuna waye, a cika muku aljihu da kuɗi, shine daraja? Kuɗin banza, wani kuɗin ma na rantse da Allah, ni da wani arzikin wallahi gwanda na mutu da talauci wallahi. In dai sai na ci zarafin wani, na cuci wasu al'umma, wasu ma sun mutu yunwa ta kashe su, wasu kuma an kashe su, wasu kuma har yanzu suna hannun 'yan ta'adda.
A wannan yanayin zan je ina waƙe-waƙe, ana tara mun kuɗaɗe, sannan kuma wai ni ɗin ne kuma wai abin yabo? A haba, mu ji tsoron Allah mana. To bari in gaya miki Rashida, wallahi ko kin ki ko kin so, na rantse da Allah Naziru ya fi Rarara. Wannan shine wannan bidiyo na farko kenan. Sannan kuma ku ci gaba da bibiya ta, insha Allah akwai bayanai, dan na ga bidiyon nata yana da tsawo, zan yi sharhi akan abubuwa da ta faɗa daban-daban, saboda maganganun nata yana da tsawo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.